Sojojin mu su san aƙida, kuma dole ne su tashi tsaye su kare ƙasa. Domin mi? Domin waɗanga janiban guda biyu duka Allah ne ya ce a riƙe su. Dole ne ɗaliban mu su san aƙida, kuma dole ne su je su karanta technology, saboda mu rabu da sharrin da ake zo mu da shi ta fuskar technology. Suna can suna yin makamai, mahaukatan makamai. Kai kana nan kana ce a'a, shikenan ayi zamani kan musulmi su tai su karanta wani abu kaza kaza kaza. Ya irin rundunonin da an kai yaƙi, ga yaƙin da annaba sun kai, ga yaƙin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So su ba su fahimci aƙida ba ne, ba su gane aƙida ba ne. Shi yasa suka je suka yi yaƙi, shi yasa suka yi tattalin makamai, shi yasa suka yi akhdhu bil asbab. To kaga yana da kyau, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu mun karaba. Mu aiki mu shine mu nuna mutane aqida ta gari, mu nuna musu tauhidi, kuma mu haɗa musu kowane.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, yau muna 27 ga watan wato Jumada Ula, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 29 ga watan 11, wato miladiya, wancan na hijira, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma miladiya, wato 29 kenan. A yau ranar Juma'a kenan, kamar yadda aka saba duk wannan, wato wannan lokaci na ƙarfe 9 na safe zuwa 10 a wannan gidan talabijin na Banfere a babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar, muna kasancewa tare da Sheikh Abdulmalik
Almajirin malami.
Don tattauna matsaloli na mustalahat daban-daban. A wannan dai gaba muna cikin mustalah na al-istimar, wanda ya fara tun shekarar da ta gabata, kuma Allah ya sa aka zo aka ci gaba. Wancan shekara an tsaya a darasi na ko zama na shida. Yau kuma wannan shine, in an hada da wannan zama da wancan kenan, wannan shine zama na 11. A wancan sati mun yi zama na 10. Muna cikin abin da ya shafi addini, wanda malam ya ɗauki mazhaba al'ilmaniya ya fara tattauna mana ita. Insha Allah kuma ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba wa malam dama ya fara, ya ci gaba da tattauna mana. A wancan sati, in ba a mance ba, malam ya tattauna mana shekarun da a kowace ƙasa wato aka samu, aka ce wato ta riƙe, ko in ce cikin dauloli da suka riƙe daula, kowace ƙasa malam ya ambata mana wato shekara ta kaza zuwa ta kaza, kamar irin ƙasar Misra da Tunis da Maghrib da Turkiya, kowanne malam ya ambata mana a wannan shekarun da suka riƙe daula a matsayin daula. To lokaci dai bai ƙare ba, wato magana bata kai ba ta ƙare kuma lokaci ya yi. Amma insha Allahu yau malam zai ci gaba da tattauna mana wannan mas'aloli. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين.
Na'am.
نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta kafar yaɗa labarai ta gidan rediyo da TV na Bonfere da yake a nan Niamey, Nijar, da kuma ‘yan uwa da suke bibiyar mu ta shafukan sada zumunta.
A duk inda kuke a duniya, cikin ƙasa da wajen ƙasa, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin damarsa da falalarsa ya ba mu iko muka sake haɗuwa da ku a haɗuwar mu ta mako-mako da muke gabatarwa, tare kuma da ƙara yin salati da tsira ga manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda Malam Sani ya yi bayani a satin da ya gabata, mun ɗauko bayani kan wato hanyoyi da wato 'yan mulkin mallaka, 'yan mamaya suke bi na wato yaƙar al'ummomi da kuma samun iko a kansu, wanda sun fahimci akwai abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wato abubuwan da suke sawar ba a saurin cin nasara akan al'umma. Daga cikinsu manya akwai addini, daga cikinsu kuma akwai al'adodi waɗanda suke nagari, daga cikinsu kuma akwai yare na mutane. To sai muka fara bayani kan addini, wanda shi addinin nan shine jigo a rayuwar ɗan adam, jagoran tafiya, kamar da ake cewa madugu uban. Sai suka yi ƙoƙarin su nisantar da musulunci ko ma kowane addini, tun da ba wai musulunci ɗaya suka yaƙa ba, ko ba gaskiya ba? To amma mu da yake muna musulmai, za mu yi bayani musamman ƙasashen musulmai. To wannan kenan hanyoyin da za su bi su yaƙi addini shine irin hanyoyin da suka bi suka yaƙi addini a ƙasashensu, domin su sun fahimci addini a karkace. A wajensu da addini da ilimi na bincike na ƙere-ƙere, an gane ko, ba sa tafiya. Kenan dole ko dai ka yi addini ka bar ilimi na ƙere-ƙere, ko kuma ka yi nemi ilimin science amma ka bar addini. Saboda su a wajensu, saboda mun faɗa cewa coci ta yi ta karkashe mutanen da suka yi ta ƙirƙiro waɗansu abubuwa, waɗansu na'urori da wani abu, sai ta tasa aka ɗaure saura, saura aka kashe su, saura aka nisance su cikin al'umma. Sai suna ganin cewa ashe addini kishiyar ilimi ne na bincike, wanda kuma kenan dole na sai sun yaƙi mi, sai sun yaƙi addini sannan su cimma burinsu, ko a ƙasashensu ko a ƙasashenmu. Ce ta ilimi, su a wajensu ilimi kishiyar addini ne. Ina fata ana fahimta ta. To wannan kenan. To sai muka zo muka yi bayanin shigowar ilmaniya a ƙasashen musulmai, wanda mun faɗa a Indiya a shekara ta 1791 suka yi ilga'in shari'a ta musulunci, aka jefar da ita. Jazair, an gane ko, Algeria ko Algeria a 1830, sannan kuma a ƙasar Misra a 1883, a ƙasar Tunis a 1906, a ƙasar Maghrib, Morocco a 1913, a ƙasar Turkiya a 1923, sannan kuma munan Nijar da aka yi Conference National 29 ga watan 7 miladiya 1991, kuma Najeriya lokacin da suka yaƙi daula al wato Uthmaniya a Sokotiya, suka ruguzar da daula ta musulunci da take Sokoto. Ala ayyati hal, wannan hanyoyi da suka bi kenan hanyoyi ne na a raba mutane da addini domin don saboda a samu iko a kansu. Wannan shine hanyar da ake son a bi. To don haka ita ilmaniyan nan, abubuwan da suka ba ta dama ta samu gindin zama a cikin ƙasashenmu da abubuwan da suka ba ta dama ta shigo daga waje, su ne muke tattaunawa a kansu. Na farko mun faɗa wancan sati shine cewa musulmi sun yi nisa daga addininsu da aƙidarsu da kuma shari'a su ta musulunci. Da yawan mutane sun nisanta daga shari'a. Ana dai sunan wasu musulunci ne, amma dai da karantarwa ta musulunci da aƙida ta musulunci da ɗabi'o'i na musulunci, da yawan mutane sun yi nisa da su, illa man rahimallah. Abu na biyu, sai muka zo zuwa ga nukta ta biyu wadda ta ba su dama sun iske wuri mai kyau inda za su shibka wannan musibar tasu ta ilmaniya, shine da yawan musulmi ba su fahimci musulunci hakikanin fahimta ba. An gane ko, wato al-mafahim wato al-khati'a haula al-islami wa ta'alimihi. Zaka iske mutane da dama ba su fahimci musulunci, har muka ɗauko nukta guda da muka fara bayani kanta, wadda wato lokaci ya yi muna wato halinsa, shine cewa da yawa daga cikin musulmi wasu sun kasa gane cewa musulunci yana kira zuwa ga aiki da neman ilimi.
An gane ko? Musulunci bai ce a zo a yi zaune ba. To mun ɗauko bayani ne kan wannan mas'ala, sai lokaci ya muna halinsa, tunda mun yi bayanin shubhar cewa to in dai har mu musulmi ne, ya aka kuma kafirai suka yaƙe mu?
Gaskiya. Eh, lokaci ya yi.
An gane ko?
Na'am. Suka ci nasara akan.
Suka ci nasara, suka mamaye ƙasashen mu, wanda mun yi bayanin wannan shubha cewa tana yiwuwa musulmi sun yi kuskure, nisan su daga addini sai yan kaɗan daga cikinsu, da rashin tabbatar da shari'a ta musulunci zai iya kawo musu wannan matsala ɗin.
Na'am. Na'am. Cikas ɗin.
Ina fata ana fahimta ta, wanda kuma mun faɗa irin wannan ya ta faruwa har a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da an kai yaƙin Uhudu, aka kashe yawa daga cikin musulmai.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Yahudu. Na'am.
Allah ya faɗa qul huwa min indi anfusikum. Sannan dama duk bala'in da yake shafar mutane ai daga wajen su yake. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir, ko bima Ibn Amir.
Ƙwarai kuwa, asabtum musibatin illa ma kasabat aydikum. Na'am.
An gane ko? To wannan kenan. Idan muka duba shi, sai mun bambanta tsakanin kamar at-tasawwuratul khati'a da yawan mutane sun fahimci musulunci ne a karkace, wanda yana daga cikin abin da ke taimaka ma su masu ilmaniya su tabbatar da ilmaniyar su a cikin ƙasashen musulmai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda rashin yanzu da yawan mutane, shi mutumin da bai da ilmi bai da wahala a yi masa bayani in dai ba yana tare da son rai ba, in ya gane zai bi gaskiya.
Gaskiya.
Amma mutumin da ya fahimci abu a karkace, to sai yake ganin ma wanda ya fahimci abu a daidai shi ma karkatacce ne. To kaga irin wannan jayo shi da mayar da shi akan hanya akwai wuya, wanda shi ne abin da har yanzu yake ba mu wahala.
Gaskiya. Wahala, gaskiya. Gaskiya.
Da yawan waɗanda ba su fahimci addini da kyau ba suna ganin kuma su ne akan daidai, sai suna ta ƙoƙarin yaɗa tunaninsu kuma suna ta ƙoƙarin kuskurantar da waɗanda suke akan gaskiya.
Gaskiya ne.
Wannan abin yana jama ƙasashen musulmi rauni ƙwarai da gaske.
Na'am.
To kaga qadiyya ta tawakkuli, at-tawakkul, an gane ko?
Na'am.
Kaga akwai tawakkuli, akwai tawakuli, akwai kuma ghurur.
Gaskiya.
Waɗanda abubuwa guda uku wanda duk bai bambanta tsakankanin su ba, to yana da matsala.
Na'am. Gaskiya.
To kaga tawakkul daban, dogaro da Allah.
Dogaro da Allah.
Tawakul daban, shine mutum ya ce ya dogara ga Allah amma ba zai yi aiki ba.
Ganganci. Kaga ganganci ne.
Ganganci ne. Sai al-ghurur, mutum ya ce zai yi aiki amma ƙoƙarinsa ne zai bashi nasara ba Allah ba.
Ruɗi kenan.
Ruɗi. To waɗannan abubuwan guda uku su ne suke da matsala. Shi al-ghurur yana wajen kafirai, saboda ita ilmaniya ta ginu ne akan iliminka da bincikenka shine zai baka damar ka kai ga nasara.
Na'am.
Shi yasa su zancen a kawo musu Allah ba su yadda ba, science ita ce za ta fitar da kai.
Shi ne abin da Ƙaruna ya ce.
Yawwa, qala inna ma utituhu ala ilmin indi.
Ala ilmin.
To sannan su kuma musulmai da dama sun ɗauki tawakul, suna ganin tawakul shine kawai ka je ka yi zamne, duk abin da Allah ya kaddara ma zai same ka, zai same ka.
Na'am. Allah zai kawo.
To kaga wannan zai taimaka ma turawa. Sai kuma hakikanin tawakkuli shine at-tawakkul ala Allah, an gane, la yunafi al-akhdha bil asbab.
Wal wal asbab. Na'am.
Yin dogaro da Allah ba shi ke nuna ba za ka yi riko da sababi ba.
Sababi ba. Na'am.
Muna fahimta? To shi yasa sai muka kawo misalai waɗanda za su bayyana wannan da kyau, dan shine abin da yasa su masu ilmaniya da suka zo suka samu damar girka ilmaniya su, saboda sun iske da yawa daga cikin musulmai suna akan fahimta ta at-tawakkul ba at-tawakkul ba. Allah ya ce wa qul i'malu, mi am ya wa qul i'malu, ku yi aiki.
Fasayara. Aiki ƙwarai.
Kaga na Allah ne ya ce ayi aiki, an gane ko?
Aiki ƙwarai.
Sannan Allah ne ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi musu tattale iya gwargwadon abin da kuke da shi, matuƙar irin tattalin da za ku yi.
Ƙwarai.
Kenan tattale ne na abinci, saboda ba a yaƙi babu tuwo, ko ba haka ba?
Gaskiya. Haka ne.
Ba a yaƙi babu makami, ba a yaƙi babu ilimi.
Ƙwarai.
Ilimi na yaƙin kanshi dole sai an neme shi.
Na'am.
Ina fata ana fahimta. Ba a yaƙi, an gane ko, babu labarai ran sanyi ma.
Na'am. Na'am malam.
Ina fata ana fahimta ta. To duka waɗanga abubuwa musulunci ya yi tattalin su, amma da yawa daga cikin musulmai sai fahimtar musulunci, musamman zamanin daular Abbasiyya, lokacin da hayatu taqashshuf, an gane ko, hayatu taqashshuf ta zo.
Na'am. Na'am.
Taqashshuf kamar gudun duniya, zuhudu.
Zuhud.
Su ko zuhudu wai shine gudun duniya, ka zamana baka ci abinci mai kyau, baka sa sutura mai kyau, ka yi zaman ka kawai kai ta ibada. Yo wannan ai ba fahimta ce ingantatta ba.
Na'am. Na'am.
Ina fata ana fahimta ta.
Na'am.
Musulunci da ya zo ya san ɗan adam yana da ɓangare guda biyu, ɓangare na ruhi da ɓangare na jiki.
Na'am.
To sai ce kowanne daga cikinsu a bashi haƙƙinsa.
Hakinsa. Na'am.
Shi ya sama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa inna li jasadika alayka haqqa. Ya shiga wani sahabi, in ban manta ba Abdullahi bin Amr, jikinka Yana da haƙƙi a kanka.
Na'am.
Kenan ruhin kana da haƙƙi, wannan yana da haƙƙi. To su Turawa gururu ya same sai sun ka ba janibul maddi ƙarfi, suka ce shi kaɗai ne nasara. Su ko wasu daga cikin musulmai sai suka ba janibul ruhi ƙarfi, sai suka bar janibul maddi. Amma hakikatan musulunci bai ce sai ce a haɗa su.
Shi yasa ya ce gaba da ranar Juma'a
Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. To kenan yanzu idan muka dibi waɗanda ya kamata a yi koyi da su cikin addini, su ne annabawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi kowa tawakkuli, ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa jin tsoron Allah. Amma lokacin da zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, a ɓoye hijira. Me yasa bai fito ba a fili ya ce ya san Allah ke ba da kariya kuma ba wanda isa ya taba shi? Me yasa da an ka je yaƙin Uhudu ya yi tattalin runduna ta yaƙi, bai yi jira ba, tare da cewa Allah na da mala'iku, na iya turo mala'iku? Kai, daga Makka ma mala'iki ya zo guda ya juyar da Makka. Walau sha Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Amma sai yayi shirin yaƙi, hijira yayi ta a ɓoye. Me yasa bai fito a fili ba? Saboda mi? Saboda al-akhdh bil janib al maddi. An gane ko? Ana iya a cutar da shi ko ba a kashe shi ba. Sannan kuma a yaƙe-yaƙen da ya yi, ya ɗauki takubba, ya sa sulken yaƙi, ya yi bishiri, ya sa an yi ta turo mai labaran kafirai. Har ma in zai tahiya gazuwa, kamar yadda Ka'ab bin Malik yake faɗa cikin Sahih Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taya wani yaƙi ba, wata gazuwa, illa warra, sai yayi tauriya. Ba waccan tauriya ta balaga ba, an gane ko? Tauriya shine ma'ana in ya kama hanyar gabas ya fita ya bar garin Madina, to tana yiwa yaƙin nan yamma ne zai yi shi, ko kudu ko arewa, saboda munafukai su je su yi sauri su ce gashi can ya kama hanya ta kaza, kaga sai a je yaki ya fita. Gobe in sun je sun faɗi labari ba za a gaskata su ba.
Ƙwarai kuwa.
To waɗannan duka mine ne? Duka al'akhdhu bil asbab ne. Ina fata ana fahimta ta. To yanzu shikenan sai wani zai ce a'a, ai musulmi abin da ya kamata mu yi shine kawai mu ta yi, mu yi ta sallah, mu yi ta karatu, sai mu yi zaune. Mu yi zaune ina? A'a, Allah ya ce duka waɗanga abubuwan a haɗa su.
Ƙwarai kuwa.
Ban sani ko mun fahimta ba. Allah subhanahu wata'ala hatta da cikin halin yaƙi mi ya ce? Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak wal ya'khudhu aslihatahum.
Ƙwarai.
Idan ana cikin fagen yaƙi, Allah ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata jama'a ta taru da shi, an gane, ayi sallah, amma ya ce wal ya'khudhu aslihatahum, su riƙi makamansu. Kaga sallah alaka ce tsakanin bawa da Ubangiji, tsarkake ruhin ka ne, aljanibin ruhi, taqwiyatu aljanibin ruhi. Sannan wal ya'khudhu aslihatahum, kuma su riƙi makamansu difa'an anil janibil maddi, domin ka kare jikinka. Wannan nassi ne na Alqur'ani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Suratul Anfal: ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun. Idza laqitum fi'atan, in kun ka haɗu da wata jama'a, kenan nan fi'atan kafira, dan ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, kenan kishe su kuma kafirai ne. Idza laqitum fi'atan kafiratan fathbutu, ku tabbata. Sai ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, ko ambaci Allah ambato mai yawa. Kaga fasbutu, ku tabbata, nan aljanibul mi?
Ruhi.
Aljanibul ruhi.
Na'am.
An gane ko?
Maddi, afwan.
Fasbutu aljanibul maddi, sannan wadhkurullaha kathiran aljanibu ruhi.
Na'am.
Duka waɗanda guda biyu musulunci ce a haɗa su. To amma ya za a yi mu ce mu raba rayuwa da wannan ɓangaren da wannan ɓangare? Wannan ba karantarwar musulunci ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yaƙin Badar, Allah ce iz tastaghithuna rabbakum, kun ka nemi taimakon Ubangijinku. Kaga wannan menene?
Janibin
Janibin ruhi ne, tunda ana neman taimakon Allah. Kulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Hadisi ne ingantacce, wai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da kuna dogaro ga Allah kamar irin yadda tsuntsu, yadda ya cancanta a dogara ga Allah, to da Allah ya arzita ku kamar yadda ake arzita tsuntsu. Ai tauhidi ne abba mu da, tauhidi ne abba mu da. Sai ka ji ce ai Maryamu abinci Allah kawo mata. Wanka halatu ne istithna'iyya, karama ce Allah ya yi mata. Qala ya Maryamu Anna laki hadha, ko ba haka nan ba ne?
Anna laki.
To amma kuma ya manta, ai ita Maryam ɗin lokacin da ta ɗau ciki, mi Allah ya ce? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki jijjiga kututturen dabino. Ai Allah na iya sa wadda dabinon ya tashi ya yi ƴaƴa ya zubo, ko ƴaƴan su zubo mota, ba sai tare ta jijjiga ba. To nan me yasa an ka ce huzzi ilayki bi jiz'in nakhla?
Isharat Asbab.
Ka gani? To ka gani, to Walau sha'a an tajniyahu min ghairi illatin, ya ce lajanatu ko min abin nan, wa kullu shay'in lahu sabab, in ji sha'ir. To menene mutum yake buƙata? Sannan kuma cikin wanga hadisin kanshi akwai raddi ga su yan tawakkuli, domin ya ce taghdu khimasan.
Kaga ta yi aiki.
Kaga tsuntsun zai fita ya bar gijansa da safe, ba tabbas ba ne ya dawo. Taghdu, sammako ma take yi fa.
Ƙwarai.
Sammako ko sabko, ta tahi ta je wa neman abinci, tana yiwa a kashe ta, tana yiwa ba za ta dawo ba, tana yiwa ta tahi ta yi mai nisa. Wa taruhu Ta dawo da marece ta yi maraita, bitanan, cikin tana ciki.
Yammaci. Kaga wannan shi ma gashi.
Khimasan kuma tana jin yunwa, fa madi turra fi makhmasa, kinan babu komai cikin cikinta. To shi irin wannan tafiya ita ko ba akhdhu bil asbab wani, ashe tsuntsu ya hika fahimta abin da ake nufi da tawakkuli.
Kwarai kuwa, yana tunda ba zama yake ba.
To shi yasa waɗansu musulmi dole ne mu tsare zanibin aƙida, dole ne mu yi karatu mu tsare aƙida, kuma dole ne mu haɗa ma musulmi wato abin nan mafhumul umma. An gane ko? Mafhumul umma shine kowa akwai aikin da Allah ya raba mishi.
Allah ya bashi.
Dole ne ɗalibanmu na boko su san aƙida, kuma dole ne su tashi su yi ilimi, su karanta likitanci don ka a mamaye mu ta wannan ɓangaren. Dole ne sojojinmu su san aƙida, kuma dole ne su tashi tsaye su kare ƙasa. Domin mi? Domin waɗanga jaliban guda biyu duka Allah ne ya ce a riƙe su.
Ƙwarai.
Dole ne ɗalibanmu su san aƙida, kuma dole ne su je su karanta technology, saboda mu rabu da sharrin da ake zo mu da shi ta fuskar technology. Suna can suna yin makamai, mahaukatan makamai. Kai kana nan kana ce a'a, shikenan ayi zamani kan musulmi su tai su karanta wani abu kaza kaza kaza. Ya irin rundunonin da an kai yaki, ga yaƙin da annaba sun kai, ga yaƙin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So su ba su fahimci aqida ba ne, ba su gane aqida ba ne. Shi yasa suka je suka yi yaki, shi yasa suka yi tattalin makamai, shi yasa suka yi akhdhu bil asbab.
Wallahi.
To kaga yana da kyau, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu mun karaba, mu aiki mu shine mu nuna mutane aqida ta gari, mu nuna musu tauhidi, kuma mu haɗa musu kowane ta'awunul a'da, makiya su haɗu, Su haɗe muku kai.
Na'am. Su haɗe mu.
Shine abin da ya ba ilmaniya dama ta zo ta samu gindin zama a cikin ƙasashen mu daga can waje.
Na'am.
Ka san da Kiristanci da Yahudanci addinai ne guda biyu.
Na'am.
An gane ko?
Daban-daban.
Kowanne daban-daban, amma ita shari'a ta Yahudanci ta gabaci shari'a ta Kiristanci.
Na'am. Na'am.
Shi yasa suke kiran
Littattafansu.
Attaura al'ahdul qadim, suna ɗaukar wannan kuma al'ahdul jadid, Nouveau Testament da Ancien Testament, kamar da suke cewa.
Jadid, eh.
To amma su waɗannan Turawa, in ka dibi Yahudawa, sun zamna a Turai, tunda ko yaƙi yaƙin da an kai na duniya na ɗaya da na biyu, in ka diba ai galibi suna Turai.
Na'am.
An gane ko? To kuma suna da tasiri ga Turawa, saboda addinin da Turawa suke bi shi Kiristancin, tunda mafi yawancin Turawa suna bin addinin Kiristanci.
Na'am.
In ka ɗauki irin su Faransa, irin su Ingila, irin su America, irin su Australia, irin su Canada, ai Kiristanci da suke bi. To wanda ya zo da addinin Kiristanci wani iri ne? Waye zo da addinin Kiristanci?
Shine Annabi.
Annabi Isa, kamar da suke cewa ko ai Musulunci ne ya zo da shi. To amma a nan abin da ya kamata mu gane cewa yaren da addinin da suke bi ya zo da shi Yahudanci ne, tunda Allah ce wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila. Kaji ashe Annabi Isa cikin mi? Cikin bani Isra'ila yake. Bani Isra'ila Yahudawa na. Littafin da aka saukar mishi, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, littafin da aka saukar mishi da Yahudanci ne. Ashe su Ingila da Italiya da ta ɗauki Vatican, da Ingila ta ɗauki 'yan Anglican, da America da ta ɗauki 'yan Anglican, dukkan su ashe bin addinin da asalin shi daga Yahudawa ya samo asali.
Kwarai kuwa.
Kenan dole na Yahudawa su yi ma Turawa tasiri.
Na'am.
Mun gane wannan?
Na'am.
To amma su Turawa suka yaƙi Kiristanci saboda sun ga Kiristanci addini ne bai musu, ya sa an yi ta ƙone masana, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Na'am malam.
Mun gane wannan?
Na'am.
Kenan su yanzu suna yaƙar addinin su, balantana addinin wani. Mun gane wannan?
Kwarai.
Su ko Yahudawa ba ruwansu, su dama abin da suke so a kafirce ma Allah. Wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Ba jahilai ba ne, kaji Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. To duk da yake akwai saɓani tsakankanin su, wanda nukta ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Mutane su san cewa da Kiristanci da Yahudanci, duk da yake an haɗa Attaura da Injila yanzu, tunda ba dukkan su Attaura da Injila na hakikani ba, an canza ayoyi da dama. Duk da yake an haɗa su, haɗa wadda an kai musu Ɗorin ɗogazo na in ji mata, gamin gambiza na an kai, ba gaskiya ba ne. Kiristanci daban, Yahudanci daban.
Yahudanci.
To meye dalili? Ai ba a son haɗe magana.
Na'am.
Hatta da ɗaliban ilimi idan suka zo suna tafsirin Alkur'ani, wani lokacin sai su faɗa cikin wani rami bu sani ba.
Na'am.
Sai ka sun ce ai Yahudawa da Kiristoci duk abu guda ne. Kai, akarmakallah, ko ɗan ƙur'aniyuna ya tsaya ya fahimta, ba guda guda ba ne.
وقالت اليهود.
An gane ko? Su hujjar mi suke cewa? Wai Allah ya ce wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wai sun ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko kuma kirista. Sai a ce ai Yahudawa da Kiristoci sun ce ba mai shiga aljanna sai ba yahude da kirista. No, wagga fassara akwai kuskure cikin ta.
Na'am.
Wa qalu, sun ce lan yadkhul aljannata, ba mai shiga aljanna illa man kana hudan. Yahudawa sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi, don ba Yahudi bai yarda kirista na shiga aljanna ba.
Na'am.
Aw nasara, wagga aw litanwi'ita, su ko ba lil atfita ba, su ko kiristoci sun ce ba mai shiga aljanna sai kirista, ba Yahudi dan wuta na.
Duka sun
Me dalili? Ga dalilai.
Qala.
A wajen kiristoci,
Na'am.
a wajen kiristoci Annabi Isa mi suka ɗauke shi?
Na sai a ɗan zina, wa iyadun billah.
Kiristoci mi suka ɗauki Annabi Isa?
A su Allah suka ɗauki.
Sun ɗauke shi Allah ko? Allah kuma ɗan Allah.
Wa iyadun.
To a wajen Yahudawa mi suka ɗauki Annabi Isa?
Suna jingina masa.
Sun ce ɗan zina ne. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. To ya za a yi wannan ya ce wannan abin Allah ne, wannan kuma ya ce ɗan zina ne, kuma a ce aƙidar su wai an haɗa Ancien Testament da Nouveau Testament kuma a tai tare? Yana yiwa? Wannan ba zai yiwa ba.
Gaskiya.
Mun gane wannan?
Adawa ce babba.
Babba. Su waɗancan sun ce akwai wani Allah daban wanda su kiristoci ba su yarda da Allah ba ne, Uzairu.
Na'am.
Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah.
Uzairu.
Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Su a wajen kiristoci Uzairu ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne.
Ƙwarai.
To yaushe aka haɗa muna su waɗanga abubuwa guda biyu a ce muna Ancien Testament da Nouveau Testament? Wannan ƙarya ce. Mun gane wannan? Sannan kuma Allah ya ce wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Ka gani? Allah ce wa hum yatluna alkitab. Kaga su Yahudawa sun ce kiristoci kafirai na, kiristoci sun ce Yahudawa kafirai ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Ka gani? Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, sashen su ba zai bi alqiblar sashi ba.
Kaga duk
To wannan yana nuna muna cewa ashe da kiristanci daban, yahudanci daban.
Daban.
Shi yasa su Yahudawa kullun abin da suke so a kafirce ma Allah.
Na'am.
Kuma su shi yahudanci addini wanda ba a shiga sai in kana dan jinsin addini. Shi yasa in ka ga wurin ibada na Yahudawa to akwai Yahudawa. Shi ne suke kira da Faransanci synagogue. In babu ba Yahudi a wuri to ba a wurin ibada su, saboda ko ka shiga addinin su tun in dai kai ba Yahudi ba ne yau jahannama zaka, kenan ba za su sha wahala su kira ka ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mun gane wannan da kyau? To sai wata nukta wadda yake tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am malam.
Kafin mu karkare saboda lokaci ya fara mun halinsa, shine cewa su Yahudawan nan wa mazhabobi ne daban-daban suna kafirta juna wa.
Su Yahuda.
Kiristocin nan wa junansu suna kafirta juna wa.
Ƙwarai.
'Yan Protestant sun kafirtar da 'yan Catholic, 'yan Catholic sun kafirtar da 'yan Protestant, 'yan Kok sun kafirtar da 'yan Protestant da 'yan Catholic, su kuma 'yan Catholic sun kafirtar da 'yan Kok. Duk gaba ɗaya abin an dami, an yamuce, an hargitsi.
Ƙwarai kuwa.
Su kuma Yahudawa mazhabobi ne daban-daban.
Ƙwarai.
Akwai Nasturiya, akwai Yaqubiya. In ka diba cikin Almilal wan Nihal na Imamu Shahrastani zaka ga mazhabobin su, wa junansu sun kafirtar da juna.
Ƙwarai kuwa.
To da yawa sai a ce ai musulmi mazhabobi gare mu, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, Abu Hanifa. Duk cikin waɗanga guda huɗu wa ke kafirtar da wani?
Babu.
Babu. Sabani ne na ahkam, ba na aqida ba. Wannan ba wani abu ba ne. Sai ka karanta asbabu ikhtilafil fuqaha, asbabu ikhtilafil muhaddithin, asbabu ikhtilaf al-mufassirin. Bincike ne mai yawa kaga yadda dalilin da yasa suka yi saɓani, ba wai son rai ba ne ba.
Saɓani.
Kuma saɓani ne ba na kafirtarwa ba, in dai ba firaqud dalla ba, ahli sunna ba sa kafirtar da juna. Amma mazhaba ta Malikiya da Hanafiya wannan qadaya fiqhiyya ne, amma su Kiristoci da Yahudawa qadaya ne aqdiyya, sun kafirtar da juna. Shi yasa kada ka sake zakwa wani zai ce mana ai musulmi da sun haɗa kai, ba wani in dai sabanin ibada ne, wannan abubuwa ne waɗanda ba na aqida ba ne.
Na'am.
Su Kiristoci sun ce Allah uku ne.
Na'am.
Akwai Allah babba, akwai ruhi mai tsarki, akwai kuma Yesu Almasihu. Wasu suka ce a'a, Allah uku ne, akwai Allah, akwai Maryamu, akwai Yesu Almasihu. A wata aqida Maryam ba Allah bace, a wata aqida Maryam Allah ce. Wanga ikhtilafu ne aqadi.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa Kiristocin ma wa junan su cin juna su kai. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa min alladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukkiru bih fa aghrayna bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Kaji adawa akwai tsakankanin su ila yawm al-qiyamati, har zuwa kiyama, saboda ba akan gaskiya ake ba. Su ma Yahudawa akwai kiyayya tsakankanin su. Wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah. In kuma alaran kake fa aghraina shine na farko, wa min alladhina qalu inna nasara, wa alqaina shine na biyu, duk a cikin Suratul Ma'ida suke. Dan alaran ka shiga cikin wani abin nan, ashe wa junan su ba kyau, ba kyau, ba kyau. To amma me yasa suka samu nasara akan mu?
Na'am.
Sai sun ka ce akwai abin da ake kira al-aduwwul mushtarak, ennemi commun, wa huwa al-islam. Shi yasa sai Yahudawa suka goyi bayan a zo ƙasashen musulmai a kashi, tunda su dama ba ruwansu da kiristancin, ba ruwansu da musuluncin, amma za su yi amfani da kiristocin da suke da yawa, da suke da makamai, tunda su ba su da yawa sosai, sai a je a hallaka musulmi. Sai an ka ce to a taho a yaɗa wannan abubuwa, sai ilmaniya ta samu. Shi yasa kaga duk daulolin musulunci galibi da aka yaƙa, Turawa haɗa kai suka yi. In ka dibi daular Uthmaniyyar Turkiyya, in ka diba su Alman, su Faransa, su ina, duk suka hada, saboda ita ce daula ta ƙarshe, su ruguza ta su huta. In ka dibi yaƙin da an kai a daular Andalusiya, hurubu salibiyya, haɗa kai na suka yi, kiristocin daban-daban. Yanzu sun gane cewa musulunci ne an maƙiyin su kenan, a bar zancen ɗan Protestant, ɗan Catholic, aka je aka yaƙi daulolin musulunci. Haka suke yi ma daulolin musulunci. Kuma ko yanzu kaga America sunanta United States, state kin nan jihohi ne sun ka haɗu sun kai ƙasa don su je su yi yaƙi. Kaga Ingila sunanta Royaume Uni. Royaume Uni, Royaume shine masarautu, Uni waɗanda suka haɗu saboda a je a yaƙi waɗansu mutane. Sannan suka yi Union Européenne, haɗin kai na Turai, azzalumai maciya amana 'yan mulkin mallaka su zo su zaka su hallaka sauran mutane. Shi yasa kuma suka yi ASU. ASU wani abin da suka yi da Ingila da America da Australia da Canada. Dama asalin Ingila ita ta haifi America, ita ta haifi Canada, ita ta haifi Australia. Sai suka yi nasu na masu jin yaren Ingilishi a hallaka mutane. Kuma har yanzu shine abin da yake faruwa, coalition America da za su je Libya su kai yaƙi, sai da suka hada da OTAN, Turai, ƙasashe da dama suka haɗu suka yaƙi Libya. Haka da za su kai yaƙi Iraki, haka suka yi suka hada. Faransa ta ce ba za ta tafi ba, ta samu matsala da su, aka je aka samu matsaloli, amma dai an je an yaƙin su Ingila da America. Shaggun duniya ne, haɗa kai suke yi don su yaƙi waɗansu. Kuko masu gaskiya sai ku zo ku yi tsaye. Wani lokacin da kuma za a haɗa kai a je a yi yaƙin, sai ku ce wani ai bai san kaza ba, sai sun bi ku da guda guda. Kahiri na bai san Allah ba, in ya kare da wannan ga wannan zashi. In kuna tsayawa ku tunkare su da gaske, ku tsaya ku tunkare su da gaske. To malam, wannan a takaicen takaitawa saboda lokaci yayi halinsa, dalilan shigowar ilmaniya kenan a cikin kasashenmu. Insha Allahu ta'ala darasi na gaba in Allah ya kaddara sai mu zo mu ga hanyoyi, tunda ilmaniya ɗaya ne daga cikin hanyoyin yaƙar addini. Za mu zo mu ga asali bikin da sun ka kirkira da manahijikin da suka kirkira da kuma turuk waɗanda suka bi na yadda za su yi su yaƙi addini da kuma al'ada da yare, ko a ƙasashen musulmai ko ba a ƙasashen musulmai ba. Kuma an yi rubuce-rubuce kan ilmaniya, musamman in mutum ya koma a cikin littafin al-mawsu'a al-muyassara fil adyani wal ahzabi wal firq al-mu'asira, da kuma malamai in kasa al-ilmaniya daban-daban malamai sun yi rubuce kanta, mutum zai iya diba ya gani kan wannan unwan. Ana iya bahasi na magister kanta, ana iya bahasi na doctora kanta, al-ilmaniya wa atharuha masalan fi Niger ko fi Nigeria ko fi dawlati kaza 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 kaza. Abu ne wanda yake yana da muhimmanci. Professor Sani Rijiyar Lemu yana da littafi Al'ilmaniya da ya rubuta, wanda kuma littafin nan shi ma yana da muhimmanci, ɗalibin ilimi zai iya samu shi. Kenan akwai malamai masu rubuce-rubuce a ƙasashen Larabawa har cikin ma wato ƙasashen mu. Idan ka diba kuma cikin al-mawsu'a al-muyassara fil ahzabi wal adyan wal firq al-mu'asira, in suka zo ƙarshen babi suna rubuta masadir da mutum zai iya karawa na. In ka zo daidai ƙarshen babin ilmaniya, zaka ga littattafan da suka rubuta waɗanda ɗalibin ilimi zai iya bincika ya yi rubutu akan wannan. Nan ya kamata mu dakanta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, alhamdulillah. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba wa malam ikon wannan gabatar da wannan karatu mai matuƙar muhimmanci, mai tsada. Muna nan dai cikin ilmaniya. Kun ji dai malam ya ce sati mai zuwa insha Allah za a dora akan samu hal da asbab da matakai da matakai da ilmaniya suka bi suka shimfiɗa wannan makirce-makirce a cikin ƙasashen mu na musulmai da kuma tasiri. Kuma malam ya faɗi masadir. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa a mizan hasanatu na malam.
Amin.
Mu kuma da muka saurara, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake na daidai, wanda yake na kuskure kuma Allah ya gafarta, ya kare mu daga faɗawa ciki. Yan uwa masu kallon mu da saurare, a nan za mu dakata saboda lokaci yayi. Muna addu'a ga ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai. Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali, ya sa mu farka mu tashi wajen neman ilimi da ya shafi na addini da kuma na rayuwa, kada mu kwanta bacci. Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin ƙasashenmu, ya kare mu, ya tsare mu daga sharrin duka wani maki na fili da na ɓoye. Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin wannan gidan tele da ma'aikata gabaki ɗaya.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin. Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.